Tayyib. Bayan tsawon lokaci, zan ce kusan shekara ɗaya da wasu watanni, yau Allah ya ba mu ikon dawowa mu ci gaba da karatu. Tabin mataki-mataki ne har ya kai inda ya kai. Manzo Allah sallama a Makka ba shi da iko da Ka'aba, haka yake ta fama, yayi wa'azi nan a harare shi, nan a kore shi, nan a zage shi, haka nan dai. Har Allah ya kawo dalilin hijiran shi zuwa Madina. A Madina aka fara gina masallaci, aka samu masallaci wanda musulmi suka haɗu, kalmarsu ta haɗu. Daga wannan guri cibiya, yau gaba ɗaya saƙon manzo Allah ya cika duniya. Don haka musulunci mataki-mataki yake. To haka nan komai yake, hatta sunna mataki-mataki take ginuwa. Rana guda ba za a samu yadda ake so ba ya cika haka. Amma as-sabr wal yaqin, waɗannan siffofi biyu, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake gaya mana, Imam Sadi shi ma cikin tafsirin shi yake ƙarfafa mana su ƙarƙashin ayoyin Annabi Allah Ibrahim, ko da suke bayani Annabi Allah Ibrahim cikin Suratul Baqara. Da waɗannan biyu, sabr da yaqin, ake samun nasara da imama na addini da komai da komai. Don haka dole ne ‘yan uwa su zamo masu haƙuri banda garaje, domin man ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hurmani. Garajen kawo abu kafin lokacin shi sai a hana ka duka. Amma mi ta bin abun mataki mataki, za a kai ga inda ake so insha Allahu ta'ala. To za mu ci gaba da karatunmu yau kamar yadda Allah ya so insha Allah. Yau muna maganan 25 kenan ga watan Shawwal, hijira na 1440, wanda ya daidai da 28 kenan ga watan Jun na 2019. Za mu tashi inda Malam Barbahari a wannan littafi namu na Sharhu Sunna, ɗaya daga cikin magabata wanda bayanin shi ya gabata, ya maimaita, ya gabata, muna ta maimaitawa. Babu buƙatan a koma a ƙara bayani a kan shi. Inda Malam yake ce mana: fallaha Allah fi nafsika, ina haɗa ka da Allah. Ya ƙara maimaita, ina haɗa ka da Allah kai ɗan uwa salafi, a cikin kanka tukunna ka sa Allah ya zamo shine mai kallonka, mai muraƙabanka. Taƙawa za ta ƙare a ƙarƙashin wannan, domin ka san Allah na ganinka a ko'ina. In mun fahimci wannan gaba na Malam Barbahari, al'amura da yawa za su zo mana da sauƙi, domin mun samu taƙawa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Za mu samu arziki a rayuwa ta inda ba mu yi tsammani ba. Sannan zai fitar da mu daga kunci, duk kuncin da muka shiga za mu fita. Kuma yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya sauƙi al'amuran shi. Don haka malam na ce mana mu ji tsoron Allah a kawunanmu. Ba damuwanmu mu hukunta waninmu ba, sai dai mu akan kanmu mu hukunta kanmu. Wa alayka bil athari wa ashabil athar wat taqlidi. Malam Barbahari ya ce abin da zan baka shawara ɗan uwa sunni, ka kama atharu. Allah ya ce, annabi ya ce, al'athar in aka faɗe shi shi kaɗai yana ammame dukkanin nau'in nassoshi na shari'a, na Alƙur'ani da sunna da ayyukan salafus salih. Amma idan an rabe a ce alhadis ko al'akhbar, nan kuma al'athar, to al'atharu sai su zamo ƙasa da haka, sai su zamo ayyukan sahabbai, ayyukan sahabbai. Amma idan an faɗe shi shi kaɗai, to ana nufin dukkanin ayyuka da zance da taƙariri da manzon Allah sallama ya yi, ko ya sakko zamanin sahabai, ko ya sakko zamanin tabi'ai. Domin khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, wannan dukkaninsu sun shiga cikin al'athar. Malam Barbahari ya ce mu dai mu kama athar. Kenan duk abin da za mu yi na addini a nemo asari, kada mu yi abu da ka.
Me yasa kuke kaza? Ga dalilinmu. Me yasa kuke kaza? Ga dalili. Wannan shi yake mayyaza ahlus sunna daga waninsu, saboda komai nasu na dalili ne. Shi yasa ba su da daɗin zance a wurin ashabul ahwa da ashabul bid'a, saboda komai za su tambayi dalili. Mun ga kuna kaza, ko me yasa? To su kuma waɗannan yana wahalar da su, saboda ba su gina addini akan dalili ba. Shi yasa a kowane zamani tsakanin ahlus sunna da waninsu haka ake samun ma'araka tsakani, babu jituwa. Me yasa? Saboda dukkanin fatawoyin da suke bayarwa sai an nemi dalili. Su kuma wannan abun ba su so, wasu ma na ƙirga shi cikin rashin kunya, wasu na ƙirga shi cikin tashaddudi, ka zafafa, ka tsananta, wallahul musta'an. To kai dai alaika bil athari wa ashabil athar, kuma ka kama mutanen athar, ka zamo abota da su, jibintansu, su ne abokan harkanka, ashabul athar. Za ka huta, saboda ko baka buɗe littafi ba za su gaya maka, ko ba su gaya maka ba za ka ga sun yi, za ka tambayi dalili ka ƙaru. Da haka ashabul athar su ne abokan rayuwanmu. A ko'ina suke a duniya sai mu zamo ‘yan uwa, ‘yan uwa masoya juna, domin malamai na addini na mana shawara mu kama ashabul athar. Wat taqlid. Menene taqlid a nan? Da buƙatan ai bayanin shi, saboda me? Abu ne sananne da ko da yaushe ake ƙyamatar da mutane bin taƙalidanci, amma al'a'ama, taƙalidanci ido rufe, a bi malami ba tare da sanin dalilin shi ba. Da buƙatan mu ƙara bayani akan sha'anin at-taqlidun nan. Amma abin da malam yake nufi shine koyi, koyi da musulmin farko. Taƙalidanci da asaru ba a kiran shi taƙalidanci, sai dai a ce aliktida'u, aliktida'u, wannan koyi ne. Abin da malam yake nufi a nan taƙalidanci, wato ka kama sunnar Annabi sallama kai ta bi. Annabi sallama ana kama shi ai ta bi. Ba za mu ce ido rufe ba, wannan ido buɗe ne, domin ka kama manzon Allah sallama ka huta. Shine abin da yake nufi da taqlid. Kada ka zo da sabon addini. Menene Annabi da sahabbai suka yi, kai ma yi nan, ka yi koyi, in sun yi ka yi, in sun tsaya ka tsaya. Shine taqlid a wurin malam, abin da yake nufi kenan. Amma za mu ƙara bayani akan wannan insha Allah. Fa inna ad-dina innama huwa bit-taqlidi. Addini ana yin shi ne da taƙalidanci. Wannan taƙalidancin da muke nufi, da shi ake yin addini. Amma ya'ani, ga malam zai yi bayani da kanshi, lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi ridwanullah alaihim ajma'in. Ana nufin wato taƙalidanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, wannan iktida ne. Don haka bin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi akan kanshi ba shine taƙalidanci ba, amma ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan asali ne, kuma wannan dalili ne. Abin da ake so kenan da musulmi ya kasance akan haka. Wa man qablana, da Annabi da sahabbai da wanda suka zo kafin mu, wato tabi'ai, da ma bayin Allah na ƙwarai da suka zo bayan tabi'ai, wallazina taba'uhum bi ihsan, waɗannan bayin Allah na ƙwarai da suka zo ba a ce ma koyi da su taƙalidanci. Yana da kyau mu fahimci wannan karatu, don so da yawa za ka samu ana zargin Ahlus Sunna, ku kun kama malamanku kawai kuna taƙalidanci da su, kun kama malamanku kawai kuna taƙalidanci da su. Wannan ba taƙalidanci ba ne, bawan Allah. Taƙalidanci da buƙatan ka san menene shi, za mu ɗan yi bayanin shi insha Allah. Ya ce, lam yada'una fi labsin, su waɗannan magabata ba su taɓa barinmu a cikin wani abu ido rufe ba, ko wani abu a lulluɓe, ko wani abu mai rikici. Ka ji daɗin musulunci ko da'awar sunna salafiya, ba a taɓa barinmu cikin duhu ba, komai da haske da basira ake yi. Sha'anin ibada, shika-shikan musulunci, sallah, azumi, zakka, hajji, da aƙidan kanshi, ko aƙidar kanta, dukka ba a bar mu cikin duhu ba, da adilla a bayyane aka ginu. Faqallidhum wastarih. Malam ya ce, yi koyi da su ka huta. Mun ji me malam yake nufi da at-taqlidu, yi koyi da su ka huta. Da haka an hutar da mu, wannan sirri ne malam yake ba mu na rayuwa. Ka yi koyi da Annabi da sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi su da kyautatawa a baya, ka huta. To kuma shi muke yi, alhamdulillah. Wato da ƙyar ka samu wata mas'ala wanda ba mu da salaf a kanta. Dukkanin mas'aloli dole ya zamo muna da salaf a kai. Dole ne kowace mas'ala ta zamo muna da salaf a kai. Amma ga mas'ala wai a ce ba salaf a kai, to daga ina ka samu? Shi ne abin da malam yake cewa faqallidhum wastarih. Ka yi ƙoƙari ka yi koyi da su, sai ka huta. Duk wanda ya tambaye ka sai ka ce saboda asari kaza, saboda hadisi kaza, saboda dalili kaza. Banda da'awar salafiya ba inda za ka sami irin wannan da'awa hankali kwance. Wala tujawiz al-athar wa ahl al-athar, kar ka kuskura ka wuce inda asari yake da mutanen asari, kar ka zamo mai wuce wannan. Inda suka tsaya tsaya, ka huta, ka hutar. Duk inda suka tsaya kai ma tsaya nan. To wannan bayani da malam yake ta mana na asari da taƙalidanci, yana da kyau mu buɗe al'amuran mu gane menene ake nufi da wannan taƙalidanci ɗin. Bari mu duba wannan littafi wanda ɗaya daga cikin jikokin Muhammad bin Abdul Wahhab suka rubuta, wato Sulaiman bin Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab kenan, wanda ya rasu tun hijira na da shekara 1233, wanda Daru Taiba ta buga shi a Riyadh tun shekara ta 1404, kamar 1984 kenan. A shafi na 53 a wannan littafi mai suna At-Tawdihu an Tauhidil Khallaq fi jawabi ahli al-Iraq wa tadhkirati ulil albab fi tariqati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sunan da ya ma littafin kenan. Sai ce ta'rifu taqlid, me ake nufi da taqlidi? Yace qala al-usuliyun, malaman usulul fiqh kenan, cewa suka yi at-taqlidu lughatan. In ana so a ji meye ma'anan taqlidi lughatan, dan da fa'ida mu fahimci al'amarin taqlidin nan, musamman saboda ana jefan salafawa da cewa su muqallidai ne, wai muqallidai ne su kawai suna bin malaman ido rufe. Wannan kalma wato buhtanan ne, wannan ba gaskiya ba ne. Wada'u shay fil unuqi muhitan bihi, wada'u shay fil unuqi muhitan bihi shine lughatan ma'anan taqlidi kenan. Wato sanya wani abu a wuya ka kewaye wuyanka da shi, ratayawa kenan, wato ka kewaye wuyanka da wata igiya gaba ɗaya ka ɗaura wuyanka, shine ma'anan taqlidi lughatan. Kaman ka ce ne mutum ya ɗaura wuyan shi ga wani malami ya binƙa mai igiyar ya ja shi kamar raƙumi. To shine ma'anan shi lughatan in mun kalle shi lughatan. Amma wasdilahan a wannan fanni na addini me ake nufi? Yake cewa akhdhu qawlil ghairi min ghairi hujjatin, akhdhu qawlil ghairi min ghairi hujjatin, ɗaukan maganar wani da ba kai ba, ɗaukan maganar wani ba tare da hujja ba. Ku gane wannan gaba, ba tare da hujja ba. Ba a ce ma abu taqalidi sai in ya zamo ba tare da hujja ba. In ya zamo da hujja, to da wani dalili zaka ce mishi taqalidanci? Akhdhu qawlil ghairi min ghairi hujjatin shine ma'anan taqlidanci istilahan. To sai can gaba ya kawo wata tambaya da suke tambaya cewa wa hal yasihhu imanul muqallid, shin imanin wanda yake taqlidanci ya inganta? Imanin shi yana bin wani, shi bai san Allah ya ce qul huwallahu ahad ba. To amma ga wani mutum, wani malami yana koya mishi qul huwallahu ahad a aikace, cewa kawai kai dai ka ƙudurta Allah shi kaɗai ne, amma bai san dalili ba.